Yawwa.
Kai dai ranka ya daɗe baka rabuwa da zolaya ko?
Haka ne, mu je.
So how was your trip?
Yeah, it was excellent. Ai ba ƙaramar gajiya muka yi hanyar nan ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato Rahama, a hakikanin gaskiya a yau ina mai matuƙar farin ciki da wannan rana. Kuma ina mai jin daɗi a yau na sauke alkawarin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora mun a kai. Don wannan alkawari ne wanda muka ɗauka ma Allahu Subhanahu wa ta'ala a kansa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana nuna mana ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiwata ne, kuma zan tambaye ku amanar kiwon da na baku. Rayuwar ya mace biyu ne a duniya. Na farko shine gidan iyayenta. Rayuwa na biyu shine inda zaki tafi yanzu. Ina so ki sani, zaman aure ba komai ne a cikinsa ba illa haƙuri. Ki sanya ma zuciyarki salama, ki yi haƙuri. Duk abin da kika san cewa zai faranta mishi rai, ki yi gwargwadon iyawarki. Abin da kika ga kuma cewa zai baƙanta masa rai, to ki yi gwargwadon guje masa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Nana Fadima a yayin da zai aurar da ita ga Aliyu bin Abi Talib. Don haka kin san ni kuma kin san ko ni waye, kuma kin san abin da zan ɗauka kuma kin san abin da ba zan ɗauka ba. A saboda haka kar ki sa ranki cewa idan kin je za ki rashin haƙuri na zaman aure a wannan guri. Ki sani ba zan ɗauki duk wata irin rigima irin taku ta mata ba. Ban buƙatar yaji. Ki yo yaji da gidan mijinki zuwa nan ba na buƙatar shi. Kuma kar ki kuskura ki je ki aiwatar da abin da zai kashe miki aure. Billahi azim, in har kika aikata haka to ba dai gidan nan ba, sai dai ki nemi wani gidan, amma ba nan ba. Kin san ɗabi'unmu irin na Fulani, muna aurar da yara ne tun suna ƙarancin shekaru, saboda muna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Aisha tun tana da ƙarancin shekaru. Su kuwa Hausawa suna aurar da 'ya'yansu ne lokacin da suka manyanta suka balaga. Don haka ki iya sanin cewa a yanzu za ki ɗauki wasu irin ɗabi'a na manya saboda kin shiga wani layi na manyan mutane. Kina jina da kyau? Don haka ki kiyaye. Ba zan ɗauki duk wata irin rigima naku na mata ba. In kika kuskura kika je kika kashe aurenki kika dawo, to ba nan gidan ba, sai dai ki nemi wani gidan. Kin san ba zan jura ba.
Idan Allah ya yarda Abba, za ka same ni mai biyayya ga duk abin da kake so.
Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Haka nake son ji. A je a kawo mun ruwan zafi.
To, ni fa kin ji, wannan ya sa min tsanan kishiya. Kuma wallahi da ko ina da ita sai an yi bala'i da ni.
Ƙawata, ai dan ma ke kaɗai ce a gidan mijinki, kin ga sai ki cika ranki babu babbaka.
Kuma ya mun alƙawari cewa wallahi ba zai taɓa mun kishiya ba.
To, Allah sa dai ba daɗin soyayya ya ji ya sa ya faɗi miki haka ba, don mazan yanzu sai a hankali.
Bana tunanin yana ɗaya daga cikin waɗannan mazajen, domin ke kanki kin san ba ƙaramin mutum ba ne.
To, amma dai ƙawata na san za ta sha wuta wata ɗaya jal da kai ni na bata za ta bar min gidan da mijina ni kaɗai.
To, ke kin ji, to wa zai so kishiya? Ai akan kishiya gara ƙasa. Allah dai ya kyauta.
To amin.
Kin gane? Na san ba mu yi haka da ke ba. Eh, amma ki haƙuri. Ai tana ce miki zan dawo zan dawo.
A wallahi akwai abin da ya sha kaina ne. Eh. Shi yasa.
Yanzu shikenan ni haka zan zauna? Na yi daban a cikin mata? Haba. Kowace mata mijinta na tare da ita ya damu da rayuwanta, amma gaba ɗaya kai baka damu da rayuwana ba, in ma ban ɗauki waya na kira ka ba kai ba za ka iya ɗaukan. Na ji. Allah ya sa.
Kinga, ki zama mai haƙuri mana. Ba da maganin fa da muke ba su yiwu da waya ba.
Allah dai ya sani dai gaskiya ni bana jin daɗi abin da kake yi. Saboda wani lokaci gaba ɗaya sai in ga kaman baka damu da ni ba. To yi ma in tambaye ka, duk soyayyar ma da ka faɗa muke yin ta, to ina ka kai ta?
Ya fi kyau idan muka haɗu gani gaki sai mu tattauna.
Shikenan to.
To shikenan, na gode, Allah ya miki albarka. Kin ji? Kuma da Allah ki kula da kanki. Yawa.
Wace ce Hajara?
Sakatariya ta ce.
Sakatariya? Da irin waɗannan kalamai? Menene damuwanka idan ba ta kula da kanta?
Kinga, ba za ki gane me nake nufi ba. Saboda ki bar magana nan kawai.
Amma na ga ina da haƙƙin na san alaƙarka da ita ko? Idan ba sakatariya ce me yasa sai ka laɓe?
Kin san wani abu ne? Rahama, ni fa a iya sani na Fulani suna da juriya. Amma ki kullun ragwantaka ki karuwa take wallahi. Ya ke so in yi ne wai? A'a.
Wallahi ni fa kan wannan abu akwai matsala. Ta ya zan zauna wata katuwa tana mini waya da miji?
Haka zami da ke? Irin rabo da ke so mi da ke kenan? Iye?
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano. Saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta. Ka gaya mini wace shegiya ce take ɗaga take nema ta ɗau maka hankali daga kaina.
Ke? Ina so ki san wani abu ɗaya. Idan na ga dama zan iya auren mata huɗu domin ɗa namiji ne. Kin san da wannan? Sannan kuma ni fa ne miki alƙawari a nan gurin na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba. Me ke nema da ni kuma bayan wannan? Ikon Allah. Kaga wata wata tana nema ta sake kunnuwa? Hai. Rahama. Rahama. Kin ga ki yi haƙuri. Kin san cewa tsakanina da ke babu wani yaudara ko cin amana. Kuma me riba ta idan har zan riƙa cin amanar ki? Eh? Ai ba ni da wata riba. Tsakanin ma'aurata fa babu wanda ya kamata a ce ya san sirrinsu kamar junansu.
Amma me yasa kake waya da wata? A ɓoye kuma kana mata tattausa kalamai.
Kin ga sakatariya ta ce bana aike ta da kuɗi da ta tafi kuma a hanya sai barayi suka tare ta suka sace motarta da kuɗin suka yi mata dukan tsiya kuma shine nake ɗan lallaɓa ta.
Allah sarki. To ya maganan kuɗin?
Ah, ai abin da yasa kenan nake mata magana dan kar ta ɗauka cewa na fi damuwa da kuɗi na ban damu da lafiyarta ba.
To ya jikin nata?
A da sauƙi, da sauƙi.
Amma to yaya batun kuɗin?
Wallahi ai na gama kintsawa sai tafiya kawai.
Ka san mu matan aure muna da wasu matsalolinmu. Musamman ma duk lokacin da mazajen mu suka ce za su yi tafiya, to ba jin daɗin tafiyan nan muke ba.
Me abin rashin jin daɗi a ciki?
Abubuwa da dama. Musamman ma inda gaba na yake faɗo kuma na rasa menene dalilin yin haka.
Sai ka ce wani wanda in ya tafi ba zai dawo ba shi kenan na tafi kenan.
To wa sani abu a duhu, mu muke da kanmu?
Haka ne, ba mu muke da kanmu ba.
Amma kuma ni dai abin da ke tunani shine kawai ki yi min addu'a Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
Kwarai kuwa, Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe min alƙawari da amana. Abin da nake nufi shine kai ka fi kowa sanin alƙawari na da amanan da nake nufi.
Ina zan manta wani alƙawarin naki? Alƙawarin da idan za a tara matan duniyan nan gaba ɗaya kashi 90 a ciki abin da su zo kenan ba zan ƙara yin aure ba.
Ha'a, to ai ban ga laifinsu ba. Wata mace ce za ta yarda wata mace ma ta shigo mata gida ta raba ta da farin cikinta da mijinta da abin da take tarairaya? Ai ba zai yiwu ba. Wa zai ji daɗi? Yo ko aka baka ai ba ka ji daɗin hakan ba.
Ni kuma da za a tara matan duniya gaba ɗaya in za su yi min wannan tambayar amsa ɗaya zan ba su. Ba zan ƙara aure ba.
Ni fa ba maganan mata nake maka ba. Maganan ni kaina nake maka. Saboda ni taka ce. Yasa nake gaya maka magana, ni kawai ka bani amsan tambaya ta, ni ban ci maka wasu mata ba, maganan ni kaɗai nake maka.
Wato ke Falmata a cikin ba da amsar ma sai kin yi kishi da misali?
Ah, da misalin wasa yake zama gaske. Ka ga laifi na?
Haka ne, ban ga laifin ki ba. Ni ba zo in wuce.
To Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Falmata, ina son ki.
Wallahi ni ma Allah bai ina son ka.
To sai na dawo.
Bye bye.
Ai wato ba na jin zan kai sati 3 ban dawo ba.
Ni dai magana gaskiya wallahi Allah ya sani ban gama cin amarci na ba, kawai aka min karfa karfarsa.
To ya zami, sai dai a yi haƙuri ai.
To ya zan yi ban yi haƙurin ba ma. Ni dai addu'a na Allah ya kai ka lafiya da mun da kai lafiya. Kar ka manta da alƙawarin da kama.
Wannan alƙawarin gamzar riƙe shi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya, ina wuni? Lafiya lau. Alhamdulillah.
Amal, ya aka yi?
Ranka dai an shirya motocin tafiya.
Ana ganin ba sai an sa motoci da yawa ba. Mu je da mota ɗaya kawai don za mu samu wasu motocin a can.
Okay.
Yawa. Saboda muke da ni zan wuce.
Ni dai gaskiya ba na son ka tafi.
Ah, to shikenan ai. Sai mu zauna.
A'a, ni wasa nake maka. Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
A dawo lafiya, dan Allah ka kula da kanka.
Insha Allah. Sai na dawo.